Wata sabuwa, matar shugaban SSS ta umarci jami'an tsaro su kama Abba Kabir kuma su hallaka guda cikin hadimansa. Aisha Bichi, wacce mata ce ga shugaban hukumar tsaron farin kaya SSS Yusuf Bichi, ta yi umarni a kama ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, domin hana shi hawa jirgin Max Air daga Kano zuwa Abuja a daren ranar Lahadi, sakamakon tsaiko da tawagar Abban ta jawo a filin sauka da jiragen sama na Malam Aminu Kano da ke Kanan. Wani rahoto da jaridar Daily Nigerian ta fitar ya bayyana cewa tsaikon ya ɓata ran ita Aisha, lamarin da ya sa jami'anta suka fara dukan mutanen da ababen hawa bisa rashin girmama madan, har sai da shi Abba ya shiga ɗakin jira ya same ta tare da ƙorafi bisa abin da jami'anta ko kuma jami'an tsaro suka aikata ga mutanensa. Wata majiya ta bayyana cewa yayin da Abba ke yi mata bayani, sai ta fara faɗar maganganu marasa daɗi a kansa, duk da wani babban jami'i na ba ta haƙuri, amma ta ci gaba har tana mai cewa ba za ta bari Abba ya zama gwamnan jihar Kano ba, kamar yadda majiyar ta bayyana. Lamarin ya ƙara zafi ne yayin da ta ga wani hadimin Abba mai suna Garba Kilo yana ɗaukar bidiyo a wayarsa. Nan take ta yi umarnin jami'an tsaro su hallaka shi kuma ba abin da zai faru. Madan Aisha ta turje a kan cewa ba za ta hau jirgi guda da Abba ba, wanda a ƙarshe DPO na 'yan sanda da ke filin jirgin ya hallara tare da karɓar bayanai daga ɓangaren shi Abba a kan lamarin da ya faru. Amma a bisa mamaki, yayin da DPO'n ya koma ɓangaren Madan Aisha domin karɓar bayanai, sai bata ba shi bayanin komai ba, tana mai cewa, "Ka san ni wace? Waye kai da za ka zo kana cewa na rubuta bayanai?" Haka DPO'n ya tafi ba tare da karɓar bayanai daga ɓangarenta ba, kamar yadda majiyar ta bayyana. Har kawo yanzu dukkanin ɓangarorin guda biyu ba su ce komai akan lamarin ba. Mai za ku ce kan hakan? Mun samu wannan ne daga Nasara Radio. To jama'a dai kun ji yadda al'amura suka kasance, amma kai tsaye wannan rubutu mun ɗauke shi ne daga shafin Nasara Radio wanda suka wallafa a yau ɗin nan game da dambarwar da ta faru. Don haka idan ma ko labarin nan akwai wani al'amari da ba haka ba, mu dai mun ɗauka ne kai tsaye daga shafin mun kuma ɗora shi, wanda idan da akwai wani ƙarin bayani to insha Allahu da zarar mun gani za mu ƙara kawo muku domin ci gaba da kawo yadda wannan al'amari ya kasance. Kamar da yadda muka saba faɗi a kodayaushe, shi aikin jarida da aikin kuma yaɗa labarai abu ne da yake buƙatar jin kowane ɓangarori domin samar da adalci, domin dutse ɗaya baya amo. Wannan al'amarin da ya sa dai muka ɗauko wannan ɓangare domin za mu ci gaba da bibiyar al'amarin. Duk wani ƙarin bayani da ya zo za mu ci gaba da zayyana muku shi daki-daki. Daga ƙarshe za mu so mu karɓi naku ra'ayoyin kan wannan dambarwa da ta faru tsakanin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari da kuma ita Madan Aisha, matar shugaba wato na hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya baki ɗaya. Wannan dai al'amari ne da za mu iya cewa faɗan ku ne na manya, amma dai hakan ko ba komi akwai wanda aka yi wa jina-jina, wanda kuma za mu kawo hotonsa, wanda shi ne ya amfani da wayarsa wajen ƙoƙarin naɗan al'amarin da ke shirin faruwa, wanda nan take kam aka sa jami'an tsaro suka naɗa masa ɗan karen kashi, wanda haƙiƙa ya ji a jikinsa, kamar yadda za ku gani a cikin hoton da za mu wallafa a tsakiyar wayannan masu rigimar guda.